الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, za mu ɗora karatu da inda muka tsaya jiya, inda mutanen 'yan wuta suke roƙon 'yan aljanna su taimake su, su ba su makwarwa na ruwa su sha, su gangaro musu da wani ruwa, ko kuma su ba su wani abu daga cikin abincin gidan aljanna. Wanda 'yan aljanna suka ba su amsa suka ce inna Allah harramahu ma'alal kafirin, hakika Allah ya haramta waɗannan kayan aljanna ga kafirai. To shine Allah yake ba mu siffofin waɗannan kafirai. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa su waɗannan kafirai da Allah ya haramta musu kayan gidan aljanna saboda sun kafircewa Allah ba su imani da shi ba, su ne waɗannan allazina takhadhu dinahum, wanda suka riƙe addinin su lokacin da suke duniya, suka riƙe shi lahwan wa la'iban, suka riƙe addinin wargi da wasa, ba su ɗauki addinin su da muhimmanci ba. Wa gharratumul hayatud dunya, Allah ya ce kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Allah ya ce fal yawma nansahum, yau ne za mu manta da su, wato kama nasu liqa yawmihim hadha, kamar yadda suka manta da rana haɗuwar su yau ɗin nan. Malamai suka ce wannan nasu mantuwa da Allah ya faɗe ta a nan gurin ba akan babunta take ba, saboda Allah baya mantuwa, la yadhillu rabbi wa la yansa, Allah baya mantuwa. Amma Allah ya dangana su ne min babil muqabala, abin da suka yi, wato suka manta da lahira, suka shigala da duniya, suna ganin kamar ba za a mutu ba, ko kuma idan an mutu wanda suke ganin turbaya mutum zai zama ba za a tashe shi ba. Allah ya ce to kamar yadda suka yi sakaci, suka shagala da duniya, to za mu yi musu irin wannan mu'amala ya zama kamar mun manta da su, a jefa su a wuta, a daina zancen su. Allah ya ce wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma abin da suka kasance suna jayayya da su da shi na ayoyinmu wanda muka saukar da shi. Kullum Allah yana ƙara gaya mana cewa riko da addinin nan yana da matuƙar muhimmanci, kada mutum ya riƙa ɗauka addininsa yana shiririta, yana wasa. Mutum ba zai sallah ba sai lokacin da ya samu dama, ba zai ta akan lokacin ta ba, ba zai ta da khushu'insa ba, ya ɗauki wani abu na duniya ya bashi muhimmanci akan abin lahira. Saboda duniyar nan dukkan ta abu ne na ɗan lokaci, idan ya riga ya shige sai ka kamar ba a yi shi ba. Saboda kada mutum ya riƙe addininsa ya zama wato abin sakaci da wasa, baya bashi muhimmanci. Duk abin da za ka yi na duniya ya kasance addininka shine kan gaba, musamman abin da ya zama na ibada, ya addini ya koyar da ita, ya ce a yi ta, ba za ka ibada yadda ka ga dama ba. Duk abin da za ka kai cikin ka shi ya fi komai muhimmanci, me matsayinsa, abin da Allah ya shar'anta ne, ya halak ne ko haram ne. Mu'amalarka da mutane, ya Allah ya ce a yi mu'amala, rayuwarka da cikin gidanka da iyalinka da abokanka da harkarka ta yau da kullum, ya kasance ka sa addininka wato ya kasance shi ne a gaba. Kai har wajen abotaka da za ka yi mutane, ya kasance abotakarka kada ta kasance ta saɓon Allah ne da wani, ko wanda ba zai ja ka zuwa ga Allah ba, ko ya kasance mu'amala ce ta cutar da wani ko ta cutar da addini. Ya kasance addininka shi ya fi komai muhimmanci a cikin rayuwarka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kada ka sa musibar mu ta zama a cikin addinin mu. Duk abin da ka rasa shi na duniya, in dai musibar ka ba addini take ba, to mai sauƙi ce. Amma idan musibar ka ta zama addinin ka take, cewa addinin ka ya samu targaɗo, to duk wani ci gaba da zaka samu na duniya idan addini ya zama bai daidai ba, to na ita ce hasara. Wanda suka ɗauki addinin su ya zama sakaci da wargi da wasa, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su, Allah ya ce za mu jefa su a wuta kuma mu kawai da su, kamar yadda suka manta da haɗuwa a wannan ranar za a yi musu azaba, to haka Allah zai kasance ya jefa su a wuta, an yi kamar an manta da su. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma abin da suka kasance suna jayayya da shi a cikin ayoyin Allah wanda aka sauka musu maimakon su imani, ya kasance sun izgili, sun karyata, ba su imani da shi ba. Na'am.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa laqad ji'nahum bi kitab, hakika mun zo musu da wani littafi wanda shine Qur'anin nan, fassalnahu ala ilmin, Allah ya ce wanda mun rarrabe shi a bisa ilimi, hudan kasancewarsa shari'a ne, wa rahmatan da rahma liqaumin yu'minun, ga waɗannan mutanen da suka imani. Allah dama kamar yadda ya gaya mana Qur'ani littafi ne na shari'a, na bayyana gaskiya kuma rahama ga mutane. Allah yana gaya mana hudan linnasi wa bayyinati minal huda, cewa Qur'ani shari'a ne ga mutane kuma yana bayyana gaskiya da rabe-rabanta. Saka duk wanda ya riko da Qur'ani ya tsira, wanda kuma ya kafa rayuwarsa akan Qur'ani shi ma ya dace, wanda kuma ya hukunci da Qur'ani ya adalci, wanda kuma ya kasance ya hukunci ba tare da Qur'ani ba ya yi zalunci. Saboda Qur'ani shari'a ce a cikin rayuwar mutum daga farko har ƙarshe, ba wani ɓangare na rayuwarka inda Qur'ani bai taɓa ba. Saboda haka idan ka bi Qur'ani zaka tarar duka mu'amalarka ta rayuwa an shirya da kai yadda zaka yi ta, kuma rahama ne kamar yadda Allah ya gaya mana, inna fi dhalika la rahmatan aw lam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan. Yanzu bai ishe su ba mu'jiza ko abin mamaki cewa an sako maka da wannan Qur'ani ana karanta musu shi. Hakika akwai rahama a cikin wannan Qur'ani. Rahama da ake faɗa rahama ta zuciya, rahama ta nutsuwa, saboda kamar yadda Allah yake gaya mana, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wanda suka yi imani zuciyarsu kuma ta samu nutsuwa saboda ambatan Allah. Allah ya ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, cewa tabbas da ambatan Allah ne zuciya take samun nutsuwa. To wanda Allah ya hore masa Qur'ani yake karanta shi, yake jin ma'anonin da Allah yake faɗa a ciki, kuma yake jin asraru na sammai da kasai da labaran mutanen farko da labaran abin da za su zo nan gaba, lallai zai samu nutsuwa a cikin zuciyarsa da rahama, ba wani abu na duniya da zai tayar masa da hankali. Kamar yadda Allah yake cewa hudan shari'a ne wa rahmatan, kuma rahama ce liqaumin yu'minun, ga wanda suka yi imani da wannan Qur'ani akwai rahama a cikin sa mutuka da gaske. Na'am.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, shin suna tsumaya ne suna jira har sai lokacin da tawilin Qur'ani ko abin da ake gaya musu zai zo musu? Tawili wannan hakikanin faruwa abu kenan. Allah ya ce yau mai ati ta'wilu, ranar da tawilinsa wato hakikaninsa zai kasance abin da ake gargaɗin su da shi. Ya qulu alladhina nasuhu min qabl, waɗannan wanda suka yi kawai da shi suka manta da abin da aka umarce su a ciki, sai ka ji suna cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haqiqa manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Suna hasara suna ma cewa fa hallana min shufa'a, yanzu shin muna da masu ceto wanda za su cece mu daga cikin azabar Allah, fa yashfa'u lana, su cece mu, aw nuraddu, ko kuma a maida mu duniya, fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, mi aiki irin ba irin wanda muka kasance mana aikatawa ba. Sai Allah ya ce qad khasiru anfusahum, wadannan hakika sun yi hasarar kawunan su, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da suke kirkira ya bace gare su, wato ta kare musu. Allah yana bayani ne a nan gurin cewa duk wa'azin da ake wa kafirai ba sa karɓarsa, duk abin da ake jan hankalinsu su bi Allah da manzansa ba sa yin imani da shi. Allah ya ce to ba za su imani ba har sai lokacin da abin da ake musu aji da shi ya zo hakikatan suka gan shi. Saboda ta'awili a cikin Qur'ani yana da ma'anoni da yawa. Akwai bambanci tsakanin tawili da tafsiri. Shi tafsiri shine kamar fassara abu, ana amfani da shi a cikin abubuwa na duniya da na addini. Saboda ko wasiƙa ce ka kawo ta turanci, za ka yi cewa wani fassara mun wannan wasiƙar, ko wani abu ne, wani littafi za a iya fassara maka shi, ko novel ko waye. Amma aka ce ta'awili abin da ya shafi addini ne. In aka ce tawili babu harkar duniya, ba za ka iya kawo wasiƙa ka ce bai tawilin wannan wasiƙar ba. In dai ka ji an ce tawili abin da ya shafi addini ne, ko kuma fassarar mafarki abin da ke da alaƙa da ilimi. Shine bambancin tawili da tafsiri a lokacin. Shi tafsiri shine fassara, yana shiga cikin kowane harshe, kowane mai da wani abu daga wani harshen zuwa na harshen, ko na addini, ko na labari, ko na ilimi, ko na tatsuniya, duka za a iya fassara maka shi. Shi ma tawili yana zuwa da ma'anar fassara, amma fassara sai abin da ya shafi addini. Kamar yadda Allah yake cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin Qur'ani sai Allah subhanahu wata'ala. To kuma nan gurin tawili a nan gurin yana zuwa da ma'anar inda makoman lamari, kamar yadda Allah yake cewa yanzu ba suna jiran makoman lamari abin da zai faru da su idan sun mutu sannan za su imani.
Kuma tawili yana zuwa da fassarar mafarki, kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa qala hadha ya abati hadha ta'wilu ru'yaya, babana wannan shine fassarar mafarkin da na gani lokacin da nake yaro, wannan mafarkin da Annabi Yusuf yayi. To kaga ya samu tawilin sa bayan shekara 40. To kaga tawili yana zuwa da fassarar mafarki, yana zuwa kuma da haƙiƙanin ilimin abu na riskarsa, kamar Allah inda Allah yake cewa bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Sun karyata da abin da ba su kewaye da ilimin sa ba, saboda haƙiƙanin sanin sa bai zo musu ba. Saka tawili ma'ana ce mai faɗi, tana zuwa abubuwa daban-daban, amma inda aka yi rabe ta da tafsiri shine shi fassara tana zuwa a cikin abubuwa na komai da komai, na duniya da na lahira da na addini da na tatsuniya da na ko tatsuniya ce ta turanci zaka ce fassara mu tatsuniya nan zuwa Hausa, amma tawili sai abin da ya shafi addini. To kaga bambancin su kenan. Kuma tawili yana zuwa da ma'anoni daban-daban. To na Allah yana gaya mana cewa lokacin da hakikanin azaban nan za ta samu kafirai idan an je lahira, sai ka ji suna nadama, suna cewa hakika sun zalunci kan saboda annabawa sun zo musu da gaskiya a duniya ba su karɓa ba. To kuma abin da yake hada karɓar gaskiyar nan, kamar yadda Allah yake gaya mana, shagala ne da san duniya ya kasance mutane ba su su gaskiya, ko kuma abokai wanda ba nagari ba wanda suke jan mutum zuwa bata, kamar yadda Allah ya gaya mana a guri daban-daban, ranar alkiyama mutane za su yi nadama saboda wanda suke abota da su a duniya ba su bar sun bi gaskiya ba. Wani lokacin kuma ko garin da mutum ya tashi, idan ka zauna a cikin garin fasikai ka girma a nan gurin, ba za ka samu karɓar gaisuwa gaskiya ba. Shi yasa ake so kullum mutum idan ma ka samu kanka a garin da ba na addini ba ne, kai hijira ka koma gurin da za ka samu mutane na gari su ja ka. Idan abokanka na banza ne, ka bar su kai abota na gari. Idan kana gurin wato wanda yake kasance akwai bata ne, ka bar gurin, saboda abin da yake a komai akwai sababi, sababin da yasa mutum yake abu, to akwai dalilin da yasa mutane suke wannan, bayan kaddara ta Allah subhanahu wataala da ya kaddara musu fada bata. Sai ka ji suna cewa fa hallana min shufa'a, yanzu ba mu da wanda zai cece mu, fa yashfa'u lana, su cece mu. Shi kuma ceto kuma inda aka sani Allah yana ba da shi ne a ranar alkiyama, bayan ceton annabawa da ceton Qur'ani da ceton bayi nagari, akwai ceto na abokai ma. Idan kana da aboki nagari wanda ka da shi a gurin ibada Allah kuka yi zama na gaskiya, to shi ma yana ceton abokinsa ranar alkiyama. Amma waɗannan saboda sun shagala da duniya ba su abota da mutane nagari ba, sai ga sun je lahira sun rasa ma wanda zai cece su. Tunda an ce abokai suna ceto, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Qur'ani, fama lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Sai ka ji yan wuta suna cewa yanzu ba mu da mai ceto, kuma gashi ba mu da aboki wato na jiki wanda zai cece mu a aljanna, saboda an ce yan aljanna suna leƙuwa cikin wuta. Idan kana da aboki nagari wanda shi salihi ne, kun zauna da shi a duniya, to zai je nemi ceto, Allah ya bashi cetonka. Zai je gurin Ubangiji, ya Ubangiji, ga aboki na wani mun zauna da shi a duniya, mutumin nagari ne, ya samu zamiya ne, Allah ka fito da shi daga cikin wuta. Haka wannan dan aljanna zai ta magiya har sai Allah ya bashi ceton wannan abokinsa, tunda Allah ya yan aljanna alƙawari duk abin da suke so zai ba su. Amma wanda ya kasance ba shi da kowane irin aboki na gari, bai mu'amala da mutanen kirki ba, to zai je rasa wanda zai cece shi. Shi yasa ake cewa ko yawata abokai na gari, saboda su ma suna ceto. Allah yake cewa aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, ko kuma su ceto in ba mu da wanda zai cece mu, a ba mu dama mana mu koma duniya sai mu canja irin aikin da muka yi, mu aiki na gari. Kamar yadda Allah yake cewa walau tara idh wuqifu 'ala nar, da zaka gan su kafirai lokacin da aka tsaye da su akan wuta, faqalu ya laitana nuraddu, sai ka ji suna cewa da ma za a mai da mu duniya su imani, su ayyuka na gari, su zama cikin mu'minai. Sai Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu limanuhu an. Allah ya ce wannan abin da suka kasance suna boyewa ne na kafirci ya bayyana a gare su, da za a mai da su duniyan ma ba za su yi aiki na gari, kafirci za su ƙara yi. To malamai sun yi bayani a nan gurin cewa ya za a yi mutum ya je lahira, bayan ya je lahirar nan ya shiga wuta ya ga azabar Allah, kuma a dawo da shi duniya, kuma a ce idan ya ƙara zuwa duniyan ma bayan ya shiga wuta ya fito ba zai bi Allah ba. Wannan zai yi kuwa? Shi ne aka ce hakan zai yiwu. Dan misali kamar mutum ne a duniya ma za ga mutum ya yi laifi an kai shi kurkuku, ya yi shekara 10, 20 an mai azaba a cikin kurkuku, yana fitowa waje idan Allah bai shirye shi ba sai ga ya ƙara yin laifin nan an ƙara mai da shi kurkuku. Saboda haka azaba ba ta shiryar da mutum idan ba Allah ba ne ya shiryar da shi, kamar wannan misali da muka bayar. To haka lahirar da za ma su je lahirar in suka dawo duniya sabo za su ƙara yi, saboda Allah bai kaddara su suna cikin wanda suka masu shirya ba. Kad khasiru anfusahum, Allah ya ce hakika sun asara kawunan su. Wannan ita ce babba asara, saboda dan adam duk abin da ya mallaka na duniya dama zai asararsa. Idan ka mutu za ka bar gidanka da motarka da matarka da 'ya'yanka da gadonka da duk abin da kake da shi. To wani asarar kowa yana da ita, amma babbar asarar da babu kamarta ita ce mutum ya asarar kansa gabaki ɗaya, ya halaka ya kasance ya shiga wuta. Duk wanda ya shiga wuta ya yi asarar kansa, zuwan su duniya bai masa amfani ba.
Ita ce babbar asarar da babu kamata, inda mutum zai asarar kansa ya kasance ya je lahira ya faɗa cikin wuta zai dawoma a ciki. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce abin da suke kasance suna kirkira na ƙarya ga Allah kuma zai bace musu, za ta ƙare musu, zai kasance sun yi asarar komai da komai, har kawunan su za su yi asarar ta. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Hakika Ubangijinku Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, thumma stawa ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yughshi layla nahar, Allah ya ce yana rufe dare da yana rufe rana da duhun dare, ya tsulubu hasisan, yana neman sa a gurguje da sauri da sauri. Daga rana ta zo sai kaga dare ya zo, daga dare ya zo sai rana ta zo. Allah ya ce wa shamsa wal qamara, kuma Allah ya halicci rana da wata, wan nujuma da taurari, musakhkharatin, duka abubuwan horewa ne, bi amrihi, da umarnin Allah subhanahu wataala. Ala lahul khalq wal amr, cewa wannan zance tabbas cewa halitta da umarni na Allah ne subhanahu wataala a cikin halittarsa. Tabarakallahu rabbul alamin. Tabarakallahu, albarka, sunaye masu albarka na Allah subhanahu wataala sun tabbata ga ubangijin Allah, ubangijin talikai. Nan Allah yana gaya mana cewa Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6. Malamai suka ce akwai hikima da Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, dan da ya ga dama da sai ya ce musu kun fayakun, ku kasance, a cikin kifta ido sai sama da ƙasai din su kasance. Amma aka ce Allah ya ɗauki lokaci ne kwana 6 nan dan ya koya mana cewa komai mu bi shi a hankali, kuma mu yi shi daki daki a matsayin mu na 'yan adam. Ko da za ka iya, ba a san gaggawa, tunda manzo Allah ya gaya mana al'ajalatu min shaitan, gaggawa daga shaitan take, wa ta'anni min Allah, kuma bi a hankali a hankali daga Allah yake. To tunda kaga Allah shi ma da zai halicci sammai da ƙasai ba dan ba zai iya ba, sai kwana 6. Ranar farko ya halicci wannan, ya halicci wacce, har kwana 6 ana yi. To saboda haka lalle ɗan adam kai ma ya kamata ku koyi wannan karatu, ya kasance ba gaggawa a cikin lamarinka, ka ba a hankali har ya kasance ka cimma muradinka akan daidai yadda Allah ya koya mana. Kuma a cikin halittun nan da Allah ya nasa mai da ƙasai, dama Allah ya fara halitta ne ranar Lahadi, shine al-Ahad, ranar farko. Yanzu ga duk ƙasashen duniya sun mai da ranar Litinin ɗinsu ranar Lahadi. Da Yahudawa ne suke ranar Lahadi, amma yanzu ƙasashen Laraba ma duka sun mai da ranar farko ta sati ranar Lahadi, saboda shine farkon sati. Al-Ahad kamar daga ɗaya kenan, wahid, shine ranar farko da Allah ya fara yin wannan halitta. To mutane da yawa sun mai da komai nasu yana farawa ranar Lahadi saboda bin wannan ka'idar. To kuma sannan kwana na bakwai din Allah subhanahu wataala shine ya gama halitta, amma bai komai ba, shi ne na halittar nan ya gaji ne a kwana na bakwai, shine ya huta. Shi yasa suke hutun su ranar Asabar, kuma Kiristoci suke nasu ranar Lahadi, suna cewa tunda Allah ya huta su ma ba su huta. To Allah ya faɗa ya ce mun halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, wa ma masana min lughub, ba wata gajiya da ta same mu. Wannan dai Allah ya sanya a cikin kwana 6 saboda wata hikimarsa, amma kuma ba hutaye ba ranar Lahadi ɗin nan. Sannan malamai suna ba da kissa cewa akwai abubuwan mamaki da suka faru lokacin da Allah yake halittar sammai da ƙasai. Bayan Allah ya gama halittar ƙasa, saboda girmanta da faɗinta sai ƙasar nan take yawo, ta ƙi ta tsaya guri ɗaya saboda faɗinta yayi yawa. Sai Allah ya halicci duwatsu ya jefa su akan ƙasa. Wannan duwatsu da kake ganin su akan ƙasa kamar wato ƙusa ce, kamar ka gina wani abu ne yana yawo na katako sai ka sa ƙusa kamar makale shi. To duk dutsen da ka gan shi, malamai sun ce tsawonsa ga sama haka tsawonsa yake a cikin ƙasa, saboda shi ne suke danne ƙasa. To lokacin da mala'iku suka ga Allah ya jefa duwatsu, wannan kissa ce ta Isra'iliya, da suka ga Allah ya jefa duwatsu ƙasa ta daina yawo, sai suka yi mamaki, suka tambayi halitta wanda ya fi dutse ƙarfi kuwa? Sai Allah ya ce akwai abin da na halitta da ya fi dutse ƙarfi. Suka ce menene Ubangiji? Ya ce na halicci ƙarfe. Ƙarfe duk ƙarfin dutse in ya zo zai iya sassara shi ya faffasa shi, saka ƙarfe ya fi dutse ƙarfi. Sai suka ce Ubangiji, akwai abin da ka halitta wanda ya fi ƙarfe ƙarfi? Sai Allah ya ce akwai abin da na halitta ya fi ƙarfe ƙarfi. Suka ce menene? Ya ce Allah, na halicci wuta. Duk girman ƙarfe da taurin sai aka sa shi a wuta za ga wuta ta narkar da shi. Sai Sai suka ce, Ubangiji, to akwai abin da ka halitta wanda ya fi wuta ƙarfi? Sai Allah ya ce akwai shi, na halicci ruwa. Ruwa shi kuma ya fi wuta ƙarfi. Saka duk yawan wuta aka samu ruwa aka ta zuba mata zai kashe ta. Sai suka ce, Ubangiji, akwai wani abu da ka halitta wanda ya fi ruwa ƙarfi? Sai Allah ya ce na halicci iska. Iska ita kuma ita take tafi da ruwa, take kora shi. Dan idan babu iska ma ruwa za ga baya gudu. Sai suka ce, Ubangiji, akwai abin da ka halitta wanda ya fi iska ƙarfi? Sai ya ce akwai shi. Allah ya ce na halicci ɗan adam. Ɗan adam shi kuma shi yake sarrafa iska, ya buɗe ta, ya rufe ta, ya tura ta can, ya mata hanya, ya toshe mata hanya. Sau haka ɗan adam ya fi iska ƙarfi. Suka ce, Ubangiji, to me ka halitta wanda ya fi ɗan adam ƙarfi? Sai Allah ya ce na halicci bacci. Duk ƙarfin ɗan adam da ƙoƙarinsa da dagewarsa, idan bacci ya zo masa sai ya kai shi ƙasa. Ba yanda zai kuma sai ya kwanta, ya fita daga hankalinsa, ya fita daga hayyacinsa, ya ƙofofin jikinsa sun buɗe saboda bacci ya fi shi ƙarfi. Sai suka ce, Ubangiji, to menene kuma ya fi bacci ƙarfi? Sai Allah ya ce na halicci mutuwa. Ita ko mutuwa ita ce ƙarshen magana, komai za ta ƙarar da shi. To saboda haka wannan lokacin da ake halittar sammai da ƙasai, bayan Allah ya fara halittar ƙasa, shine mala'iku suke wannan tambayar saboda abin da suka gani na ban mamaki, yanda Allah ya saka duwatsu suka danne ƙasa, ta daina yawo, ta daidaita, ta tsaya guri ɗaya. To shine wannan kissa ta faru. Allah ya ce thumma stawa ala al'arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi. Al'arshi shine wato gadon mulki, kamar a ce wato karagar sarki, shine al'arshi na Allah subhanahu wataala, wato gadon mulki kenan, karaga kenan. To Allah ya ce ya daidaita akan wannan al'arshi. To al'arshin nan mutane suna ta magana akai, malamai, amma abin da aka iya tabbata shine ba a so bincike, tunda Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. As-su'alu anhu bid'a, bid'a ne ka zo kana cewa ya Allah ya zauna akan al'arshi, wani irin zama yi akan al'arshi yake zaune ko kuma baya kan al'arshi? Kurin Allah ka bar inda ya faɗa ka yi imani da shi. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, ka bar wannan zancen. Kada ka ce za ka siffanta zamansa kamar inda sarki ke zama akan kujera ko kuma akan al'arshi, saboda na farko Allah ba a yi masa guri, a ce Allah ga gurin da yake a nan gurin, ko kuma a ce Allah yana da jiha, ko kuma Allah ya ce baya yana kan kaza ko baya kan kaza. Kurin Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, ka faɗe shi kamar inda ya faɗa, sun mastawa ala al'arshi, ka shige gurin. Kuma ba a cewa Allah yana ko ina da ina, sai da ka ce Allah yana ko ina da ina shi ma kuskure ne, saboda akwai guraren da kai kanka a hankalinka zaka ga Allah bai kamata a ce yana gurin ba, tunda kaga akwai ban ɗaki, an ce kada ka shiga da Qur'ani ban ɗaki, to ya zaka ce Allah yana ko ina da ina? A cikin ban ɗaki ma akwai abin da ya fi ban ɗaki kazanta a cikin sa. Saka ba a cewa Allah yana ko ina da ina da zatinsa, ba kuma a cewa Allah yana kan al'arshi, ba kuma a cewa Allah baya ko ina. Allah ya ce mana ya daidaita akan al'arshi, kurin ka bar zancen a nan gurin. Allah ya daidaita, wani irin daidaito ne? Akwai wani mutum ya zo gurin Imam Malik yake tambayarsa, yake cewa ya Allah ya istiwa'i akan al'arshi? Sai yake cewa istiwa'i dai a luga an riga an san me ake nufi aka ce istiwa'i, amma ya Allah yake istiwa'i ya ce ba mu sani ba. Yace kuma tambaya a riƙa bincike ya ce bid'a ne. Saboda haka wannan ba zancen mu ba ne ba, duk siffofin da aka faɗa na Allah kurin ka bar su inda ka ji su, kada ka zo kana bincike. An ce Allah yana kan al'arshi, yana ba yana kan al'arshi ba, ya daidaita akan al'arshi ake cewa. Wani irin daidaito ne ba sani ba. Malamai da yawa suna fassara, waɗansu suna yin tawili su ce Allah al-istiwa shi ne ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka sama da al'arshi, Allah ya mallaki komai, Allah mai iko ne akan komai, Allah ya daidaita akan al'arshi kenan, a bazance babu dogon bincike akai. Allah ya ce yughshi lailan nahar, yana rufe wato rana da dare, sai kana ganin haske nan da nan sai kaga dare ya zo ya rufe rana, sai kuma rana ta zo ta ƙara buɗe dare, gari ya ƙara wayewa. Kuma wannan fa ba fashi, ba yau ba gobe, tun da aka halicci duniya shekara dubunnai ko miliyoyi haka rana take fitowa dare ya zo. Baka taɓa ji an ce rana ta lalace ba, ko kuma a ce yau dare bai fito ba, babu wutar lantarki. A Allah ya ce ya tsara shi, kullum sai dai su ta fitowa. Wannan ya ishe ka abin mamaki, saboda mutum ne yake wannan abin shekara 10, 50, 100, 1000, da wata rana sai rana ba za ta fito ba, za a ce abin da yake ɗaga ta ya lalace, ko kuma a ce abin da yake zo da dare ya lalace. To amma baka taɓa ji an ce yau rana abin da yake aiki ya lalace ba, saboda iko ne na Allah subhanahu wataala ya hore shi. Ɗan adam dole a ji tsoron Allah a cikin hikimarsa yadda ya sakhara wannan lamari yau da kullum, kuma kullum hasisan ya tulubu hasisan, yana bin sa da sauri da sauri da gaggawa, kamar dare jira yake rana ta ƙare, kamar rana jira take dare ya ƙare ta fito, ɗaya yana bin ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya, kullum kullum babu dakatawa, babu kuma fasawa. Allah ya ce shamsa wal qamara wan nujum. Allah kuma ya ce ga rana, ga wata, ga taurari, duka Allah ya hore su, kowanne akwai aikin da yake yi.
A cikin umarni na Allah subhanahu wataala. Allah kullum huwa fi sha'an, kullum Allah yana cikin sha'ani. Wannan lamari yana da ban mamaki. Akwai lokacin da Annabi Musa alaihi salam a cikin kisa Isra'iliya yake tambaya Allah subhanahu wataala, tunda yana magana da Allah, ya ce, ya Ubangiji, baka yin bacci. Allah ce, ba na yin bacci. Sai Allah ya ce, to da Allah da zan yi bacci, ka san abin da zai faru? Ya ce a'a. Sai Allah ya ba Annabi Musa kwai, ya ce ga wannan kwan ka riƙe shi a hannunka, kada ka yi bacci. Sai Annabi Musa ya riƙe wannan kwan tun safe har yamma ta har dare yaji. Annabi Musa yana ta ƙoƙarin ya gyaɗe da ɗiban sa har bacci ya kwashe shi. Bacci yana kwashe sai kwan nan ya faɗi ya fashe. To sai Allah ya ce, to da Allah zai bacci da abin da zai faru da duniya kenan gabaki ɗaya, da ranar nan da wata da sammai da ƙasa duk rugujewa za su yi, komai ya cakuɗe. Saka Allah baya bacci, da yana bacci kamar yadda kwan nan ya faɗi a hannun Annabi Musa, haka a duniyar za ta ruguje, sama ta faɗo wa ƙasa, ƙasa ta cakuɗe, watanni su ta karo da juna da taurari. Amma saboda Allah shi ke tafi da su, shi yasa Allah baya bacci. Kamar yadda Allah yake faɗa, inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi yake riƙe sammai da ƙasai kada su ruguje, kada su faɗo wa kansu. Allah ce da kuma Allah zai bacci ya kasance sama ta zo za ta faɗo wa ƙasa, ko duniya ta wani guri iska ta tafi da ita, in amsakahuma min ahadin min ba'di, ba wani wanda ya sai ya riƙe sai Allah subhanahu wataala. Amma Allah saboda baya bacci, shi yasa komai kake ganin sa daidai, kana ganin kamar ba wani abu da yake riƙe sa, Allah ne yake riƙe sa cikin hikimarsa da ikonsa. Kuma akwai ban mamaki yadda Allah ya sa rayuwar mu ta zama cikin dare da rana, ba ya mana dare ba ko a yi mana rana. Dan Allah ya ce da Allah ya ga dama ya tai muku dare, to waye zai zo muku da rana? Da kuma Allah ya ce rana za a yi ta yi, da wa zai zo muku da dare? Wannan akwai ilimi mai zurfi a cikin canjawar dare da rana, idan ka duba kai ma za ka iya ganin sa. Kaga yadda za a yi ta yin dare ba rana, da duka mutanen duniya mutuwa za yi. Saboda na farko, idan watan nan ya ta yi irin sanyin nan da ake kafin gari ya waye, to sanyi karuwa zai ta yi, ya ta karuwa sai duniya ta mugun sanyi yadda jikin ba zai iya ɗauka ba. Sannan da za a yi ta yin dare ba rana, duka bishiyoyi da ake shukawa da su gero, su dawa, su masara, duk wata shuka tana buƙatar rana. Idan babu rana, shukoki mutuwa za su yi gabaki ɗaya. Idan kana mamaki haka, ɗauki wata shuka kai ta cikin ɗaki, bayan kwana 5 za ga duk ruwan da kake zuba mata za ga tana ta yamushewa sai ta mutu. Saka ba za a samu abinci a duniya ba da za a yi ta dare. Sannan kuma da za a yi ta dare, duk tsuntsayen nan mutuwa za su yi. Don kaga su tantabaru, su wanda suke ba sa yawo da daddare, sai dai su zauna a guri, su ma mutuwa za su, ba su samu abincin da za su ci ba. Sannan kuma da za a yi ta dare ba rana, mu kanmu mutane ba za ka iya girma ba, don yara ƙanana jikin su yana buƙatar wannan hasken rana. Shi ne za ga mata suna zagayawa da yaro yana samun hasken ranar nan. Idan babu hasken ranar, yara duka za su halaka, ba su samu lafiya ba. Sannan akwai amfanin hasken rana da yawa wanda yake haifar da abubuwa da tabbatar da rayuwa akan ƙasa. To da kuma za a yi ta yin rana babu dare, shi ma halaka za a yi. Saboda duniya in aka yi ta yin rana, zafi za ta yi ta yi, ta yi har ta kai lokacin da za ta fasa, tunda zafi ƙaruwa yake, ƙaruwa yake, ƙaruwa yake. Da za rana za ta tsaya kamar ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1, ta gasa duniya, to zafin ƙaruwa zai ta yi kamar ka ɗora abu ne akan wuta. To za ta kai zafin da ba za mu iya rayuwa ba. To amma cikin ikon Allah sai rana ta sanyi ta faɗi, sai dare ya zo ya sanya duniya da wata. To da za a ta yin rana, akwai dabbobin da za su halaka. Kaga akwai dabbobin da ba sa yawo da rana, irin su mujiya, su jemage, duka mutuwa za su yi su lalace. Akwai mutanen da ba sa iya yin bacci da rana, da ba za a samu lokacin hutu ba, za ga duniya za ta yi ta hayaniya ne, ba ji ba gani. Amma daga dare yayi za ga kowa ya je ya kwanta, dare mahutan bawa, shikenan sai ka ga an yi bacci an huta. Dan da ana yin rana, in garin yayi zafi ba dare, muka kasa yin bacci, duk wanda ya kwana 3 bai bacci ba zai haukace ne, zai hankalinsa zai fita daga cikinsa, ƙwaƙwalwa za ta cakuɗe. To Allah ya yi dare da rana ne saboda ya riƙa canja mana rayuwarmu don mu huta. Da rana mu je mu aiki, da daddare mu zo mu huta, kuma kayan abincin mu su fito. Kuma da za a yi ta yin rana ba dare, da duk ruwan duniya karewa ne. Saboda idan ana yin wannan ranar, tana ruwa yana evaporation, yana tashi sama har ruwan maliya. To saka da za a yi ta yin ruwa, rana tana dukan ruwa, rana tana dukan ruwa ba dare, to da duk ruwan sama kamar ana tafasa, kafin ana tafasa ruwa za ga tururi yana tashi. To tururi zai riƙa tasar da ruwan nan, ya kasance wata rana babu ruwa a duniya da za a yi ta rana. To saka akwai hikima ta Allah subhanahu wataala da yake dare da rana saboda rayuwar mu ta tabbata. Kuma Allah ya ce ga taurari musakharatun bi amri, wanda ya hore su da a cikin umarninsa, ala lawal khalq wal amru. Saboda haka halitta da umarni na Allah ne subhanahu wataala. Tunda Allah shi ya halicci duniya, shi ya halicci rana, ya halicci wata, Ya halicci dare, ya halicci rana, to lalle umarni zai bayar da ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Bayan da za a yi ka zo duniya ka ce babu Allah, saboda bayan da za ka ga rana ka ga wata ka ce ba wanda ya yi su. To in dai ku akwai wanda ya yi su, ya zama wajibi a bauta masa. Wanda suke cewa babu Allah duk ba sa kallon irin waɗannan abubuwa, dan da kana kallon su za ka san dole akwai wanda ya yi su. Akwai wani malami zai je su tattauna da waɗansu mutane wanda suke cewa babu Allah, suka yi kamar za su haɗu bayan azahar. To dai tashi tafiya sai makara bai je ba sai wajen ƙarfe 5 na rana suna ta jiransa. Da ya zo sai suke ce masa, ya aka kai da aka yi da kai ƙarfe 2 ga shi wajen 5? Ya ce ai lokacin da na zo zan taho gurin ku akwai wani ruwa da sai na tsallaka shi, sai ya kasance babu jirgin ruwa kuma. Ina cikin jira, ina ta jira, sai wata bishiya na ga ta faɗi da kanta, kuma na ga bishiyar nan ta yayyanka kanta, ta yayyanka kanta, kuma sai na ga tana ta sassara jikinta, tana ta goge katako, sai ta ƙera jirgin ruwa. Tana ƙera jirgin ruwan nan sai ta saka shi a cikin ruwan nan ta turo shi. To sannan fa na hawo jirgin ruwan nan na tsallako. Sai suka ce malam wani hauka kake gaya mana, ya za a yi bishiya ta faɗi da kanta, ta yayyanka kanta, ta ƙera jirgin ruwa, kuma ka zo kawo ka zo gurin mu? Yace kuna ganin wannan ba zai ba? Suka ce ai san ba zai ba. Suka ce to idan wannan ba zai ba, suka ce ai dole akwai wanda ya wannan aiki, sai dai in baka gan shi ba. Yace to kun san bayan da za a yi bishiya ta yanka kanta sai face da wanda ya aikin, amma ku kalli wata, ku kalli rana, ku kalli duwatsu, ku kalli ƙasa, ku kalli maliya, ku ce babu wanda ya yi su. Bishiya ma kun ce ba zai a yi jirgin ruwa ba, dole sai da wanda ya yi shi, ballantana rana da wata ku ce ba wanda ya yi su. Ai duk abin da ka gani a duniya akwai wanda ya zauna ya yi shi. Wannan tebur ɗin da kake ganin sa, akwai mutumin da ya zauna ya yanka katako, ya goge shi, ya sa gam, ya liƙe shi, ya mai kafafuwa. Wannan lasifika akwai wanda ya zauna ya aikin ta. Wannan littafin akwai inda aka buga shi. Duk abin da ka gani akwai wanda ya shi. Wannan shimfiɗar da muke zaune a kai akwai inda aka ɗinka ta, akwai wanda ya zo ya ɗinka ta, ya zana ta. Saka ballanta ka ce rana da wata ba wanda ya su. Wannan akwai rashin hankali da rashin fahimta a ciki. Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin, albarka ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda ya halicci waɗannan abubuwan kuma ya sa muke samun albarkacin su don rayuwarmu ta daidaita. Na'am.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, ku kira Ubangijinku Allah tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufyatan, kuna ma kuma masu yin ƙasa ƙasa. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu shige gona da iri a cikin addu'a. Nan Allah yana koya mana yadda za mu rinƙa addu'a ne. Ana so idan mutum zai addu'a ya kasance yana mai kaskantar da kai, yana jin tsoron Allah, yana tsoron azaba Allah, yana kuma tuno rahama Allah. Ba a so mutum kuma yana mai yin ƙasa ƙasa da maganarta. Ka san inda Allah ya ba mu labarin Annabi Zakariya da zai addu'a, idh nada rabbahu nida'an khafiya, lokacin da ya kira ubangijinsa kira a ɓoye ƙasa ƙasa. Kuma sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ranar da ya fita yana tafiya wani yaƙi, sai waɗansu mutane suke ta ɗaga baki suke la ilaha illa, suke da ƙarfi akan hanya. Sai manzo Allah ya ce ku sauƙaƙa wa kanku, ku ba kurma kuke kira ba, ba kuma wanda baya kusa ba ne ba. Allah nan da kuke kira yana jin ku kuma yana kusa da ku. To saka ku daina irin wannan abubuwan da kuke na kiran Allah, babu ladabi, babu kuma nutsuwa a ciki, saboda Allah baya son masu shige gona da iri a cikin yin addu'a ko a cikin kiransa. A nan malamai suna kafa dalili da wannan akan mutanen da suke zuwa su riƙa dukan kirjinsu, suna ihu, suna tsalle, suna kiran Allah. Wannan san ya saba ka'idar da Allah ya shimfiɗa ta kiransa. Allah ya ce ku kira Ubangiji ku tadarru'an, kuna masu kaskantar da kai. Kaga wannan mutum yana tsalle, yana dariya, yana dukan kirjinsa, yana rawa, ai babu kaskantar da kai a ciki. Kuma Allah ya ce khufiyatan, ƙasa ƙasa, kamar yadda manzo Allah yake cewa da mutanen da suke daga murya. Wannan hadisi sai ne, wanda kuke kira ba kurma ba ne ba, kuma ba a nesa yake ba. Innahu sami'un qarib, yana jin ku kuma yana kusa da ku. Sa gaskiya malamai da yawa sun yi bayani cewa babu ladabi a cikin wannan zikiri da ake yi, a rinka tsalle, ana dukan ƙirji, ana dariya, ana tafawa. Wannan ba koyarwar addinin musulunci ba ne. Ko ba inda zaka je ka ga wannan sai a Najeriya da Turkiya, su ne suke irin wannan zikirin na rawa. To gaskiya inda Allah ya faɗa nan gurin cewa in za a kirawo shi, a kirawo shi a cikin kaskantar da kai, wa khufyatan, kuma ƙasa ƙasa saboda ladabi, shine mafi daidai. Kuma ga shiryawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai na farko na ɗariƙa sun kasance suna hana irin wannan zikiri da ake yi. Dan nasu akwai malamai da yawa da suka hana cewa in za a yi wannan zikiri an kai rawa ɗin nan, sun hana. Amma daga baya yanzu kaga har abin ya zama jiki, an mai da shi ma wato ba komai ba, an ɗauka wata ibada ce. Kuma gaskiya ba ta da asali a cikin addini. Wanda ya zauna dan addini abin da ya koyar Duk abin da zaka yi na sirri ya fi wanda kai a fili. Ko sadaka ce zaka idan kai ta a ɓoye ta fi lada akan wanda zaka yi a fili. Ko zikiri ne zaka yi shi wanda kai shi a zuciyarka ya fi ikhlasi akan wanda ka zo ka bayyana shi. Saka malamai gaskiya da sun yi faɗa sosai akan wannan, amma mutane sun ƙi su ji, suna ganin kamar wani abu ne a suke yin sa wanda ba shi da asali a cikin addini. Ba taɓa samu lokacin manzon Allah ba ko lokacin sahabbai ko lokacin tabi'ai ana wannan tsallan, ana ihu, ana dukan ƙirji, ana cire riga, ana har akwai wanda zaka tarar ma suna ba wato kwantawa a ƙasa. To kaga wannan duk ba koyarwar addini ba ce. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wanda kuke kira ba kurma ba ne ko ba a nesa yake ba, yana kusa da ku kuma yana jin ku. Saboda haka ku tausaya wa kanku, ku rage wa kanku wahala. Gaskiya ya kamata a ji hankalin mutane akan wannan. Wanda yake son cikakken ladansa na zikiri ya kamata in zai yi kamar yadda Allah ya gaya mana inda annabawa suke yi, idna da rabbahu nidan khafiya, ya kira ubangijinsa a cikin nutsuwa, muryarsa tana ƙasa ƙasa, yana ikhlasi, shine hanyar zikiri na gaskiya. Amma wancan gaskiya ba koyarwar addini ba cewa innahu la yuhibbul mu'tadin. Shi yasa Allah ce Allah baya son masu shige gona da iri a cikin addu'a. Akwai abubuwan da zaka yi ka shige gona da iri. Wannan abin irin wannan zikirin da ake shige gona da iri ne, ba koyarwar addini ba ce ba. An shige gona da iri, in zaka yi abu ka yadda aka koya maka, kada ka zo ka kawo son zuciyarka kuma ka ce addini kake. Saboda addini an kafa mai ka'idoji da sharaɗuɗɗuka, akwai abin da aka hana, akwai abin da aka ce ai, ko ba a ce kai addini yadda ka ga dama ba ko yadda zuciyarka take so. Shige gona da iri ne irin wannan zikirin, kamar da Allah ya faɗa, innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu shige gona da iri a cikin kiransa. Na'am.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta, wad'u khawfan, kuma ku kirawo Allah khawfan, kuna masu tsoro daga azabarsa, wa tama'an, kuna masu kwaɗayi a cikin rahamarsa. Inna rahmatallahi, haqiqa rahma Allah, qaribun, kusa take, minal muhsinina, ga masu kyautata ayyukansu, masu ayyuka nagari. Nan Allah ya mana bayani ne akan gudun barna a bayan ƙasa, kuma barnan nan duk ƙanƙanta ta Allah ya hana kai barna. Babban barna a duniya ita ce wadda kafaran nan suke yanzu, suna zuwa suna buga musulmai bom, suna kashe mutane, suna kashe yara, suna rusa gidaje, suna rusa hanya, suna rusa gidan da ake gidan ruwan sha da gurin fetur da duk abin da zai mori rayuwar mutane, suna ta bugawa, suna kashe mutane. Wannan ba ƙaramar ɓarna ba ce a bayan ƙasa, wanda kuma ya kamata duk musulmi ya kishi musulmai ɗan uwansa. Ba wani laifi mutanen nan suka yi ba, sai dan sun ce su sai sun mallaki wannan nukiliya, wanda shine makamin ƙare dangi, wanda duk duniya kafirai ne kurin suke da shi, ba sa son kowace ƙasa ta musulmai ta mallaka. Saboda haka da a ce Iran ta mallaki wannan abin, wanda su ruguza ta, saboda su suke wannan ƙasashen na Larabawa duka su zama kamar karnukan farautar su. Saboda yanzu zancen da ake, duk ƙasashen Larabawa su zama karnukan farautar Turawa, ba wanda ya sai ya ɗaga hannun ɗan yatsansa sai Iran. To su haka idan suka ruguza wannan ƙasar, to duka alamar Islami, duka ƙasashen musulunci sun zama yaran su, ba wanda yake ɗaga musu ɗan yatsa. To saboda haka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ko me Iran take yi na shi'ancinta na waye, wanda ita da waɗannan kafirai wanda ba su shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Saboda haka duk mu mai kishin addinin musulunci zuwa za ka yi kishin wannan abin, ba zancen kishi ba ne na cewa na aƙida ko na wata fahimta addini. Saboda wannan sun shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, alƙiblan mu ɗaya, ƙur'anin mu ɗaya, aikin haji tare muke yi, Ramadan tare muke yi, komai tare muke. Wata fahimta ce wadda malamai ba su ce kafirci ba ne, fasikanci ne da aka ce ana zagin sahabbai ko ana abubuwa, amma bai fitar da su daga musulunci ba. Ba wanda ya ce kama dan shi a kafiri ne. Karkari malamai da suka fahimci addini su ce maka yana fasiki ne saboda wannan abubuwa da yake na sabo na zagin sahabbai. To saboda haka ba yanda za a yi wanda shi kuma bai shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ka je ka rinka goya masa baya akan wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Saboda kuma Allah ya gaya mana cikin Qur'ani cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya gaya mana cikin Qur'ani cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, cewa kafirai suna son junansu, illa taf'aluhu, kuma sai kun yi haƙuri da juna kun so junanku. Idan ba ku yi haka ba, da kun fitnatun fi ardi, za ku haifar da fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da barna mai girma. Saboda haka dole sai kai haƙuri da musulmi dan uwanka akan wannan. In ba haka ba, in ba ku haɗa kai ba kamar yadda kafirai suka haɗa kanku, suka haɗa kansu, to za ku haifar da musiba bayan ƙasa. Yanzu ku duba bambancin Yahuda da Nasara akan Annabi Isa. Yanzu Yahudawa abin da suke cewa akan Annabi Isa, ba su yadda annabin Allah ba ne ba ma, cewa suke a'udhu billahi babansa dan Wallahi ba zan iya faɗa ba. Suna cewa mahaifiyarsa ta je ta yi alfahisha ne a ɓoye ta haife shi. Su kuma Kiristoci suna cewa ɗan Allah ne. Wannan kuma suna cewa babarsa barna ta je ta yi alfahisha ta haife shi, ba akwai ubansa wani mutumi ne suna faɗarsa kafinta. Suka ce ta je ta yi fahisha ne ta haife shi. To amma duk da haka suka haɗa kansu, suka manta da bambancin da yake tsakaninsu akan ubangijinsu, suka haɗa kai suka ce za su yaƙi musulmai. Amma kai kuma ka kasa haɗa kai da musulmi ɗan uwanka saboda bambancin da bai kai ya kawo ba. Yanzu duk bambancin da yake tsakaninmu, tsakanin sunna da shi'a, ya kai bambancin da yake tsakanin kiristoci da Yahudawa? Yahudawa sun ce Allah nasu babarsa fajirci ce ta haife shi, a'udhu billahi. Su kuma waɗannan sun ce shi ɗan Allah ne, wani gurin ma sun ce Allah ne gabaki ɗaya. Kaga nisan nasu ba ƙarami ba ne, amma duk da haka suka haɗa kansu saboda su ruguza ku. Amma ku saboda toshe ƙwaƙwalwa mun kasa fahimta cewa wannan bambancin da yake tsakanin wannan ba fitar da mu daga addini ba, tsananin sa abin da malamai suka ce fasikanci. To kaga akwai toshewar basira a ciki, akwai kuma ɗaukan wato wata muguwar fahimta wanda za ta zama cuta ga musulmai gabaki ɗaya. Saboda in aka ruguza wannan ƙasa, musulman duniya gabaki ɗaya fa mun zama bayan kirin Yahuda da Nasara. Ba wata ƙasa da za ta ɗaga mata farci, ba za ta ɗaga mata ɗan yatsa. Saka dole mu yi wannan ƙasa addu'a, ba don komai ba saboda sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Idan kuma kai kana da abin da yafi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ka je ka riƙe shi. Ni dai ban gan shi ba. To shine Allah yake gaya mana kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Wannan ita ce babbar barna. Akwai barna kuma ƙanana da mutane suke, wanda kai ma ya kamata ka dubi rayuwarka ka wace irin barna kake yi. Daidai ka zo danja a tsaye da kai ka ki tsayawa ka shige, barna ne a bayan ƙasa, saboda za ka iya haɗa haɗari. Daidai ka zo masallaci ka je ban ɗaki ka kama ruwa ko kai gayaɗi baka kora shi ya tafi ba, akwai ruwa ka bar gurin akwai ƙazanta, shi ma barna ne a bayan ƙasa, saboda ka tada abu a gyara ka ɓata shi. Sa ko ban ɗaki ka shiga ka je kai najasa, to ka tabbata ka gyara gurin, idan wani ya zo ya gan shi a gyara kamar yadda ka same shi. Amma in ka bar shi a lalace, to ka yi barna a bayan ƙasa. Daidai da ka zo na a cikin masallaci ka ya kasance ka ci wani abu ka jefar da takardar baka je ka saka ta inda ya kamata ba, ko ka zubar da ruwa a ƙasa, shi ma barna ne a bayan ƙasa. Saboda haka akwai babbar barna, akwai babbar ƙarama. Kuma Allah yana son masu gyara a bayan ƙasa, baya son kuma masu barna. Saboda haka duk abin da zaka yi kasance ya kawo ci baya a cikin abin da mutane suke mora, ko ya kasance ya kawo damuwa akan hanya, kai daidai ka je ka tsaya akan hanya ka tokare hanya ka hana mutane shigewa, shi ma barna ne a bayan ƙasa. Saka akwai babban barna, akwai ƙaramar barna. Abin da ya kamata kai, duk abin da za ka yi ka ga me zai cutar da mutane a ciki. Idan kuma kai gyara a bayan ƙasa, duk kaskantarsa Allah zai iya baka aljanna. Dan manzo Allah ya faɗa hadisin wani mutumi, manzo Allah yana cewa ya ga wani mutumi yana jujjuyawa a cikin aljanna yana jin daɗi, ba wani abu ya ba. Mutumin nan ya zo yana tafiya sai ga wani itace, itacen nan yana soke mutane akan hanya, sai yanke wannan itacen da kan bishiya ya cire shi. Saboda wannan aikin ne Allah ya sa shi aljanna. Saka duk abin da kake ganin ba komai ba ne ba na gyaran a bayan ƙasa, Allah zai maka rahama da shi. Duk kuma abin da kake ganin ba komai ba ne na barna a bayan ƙasa kai shi, Allah zai yi maka azaba da wannan abin. Saboda haka Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyaranta. Wad'uhu, ku kira Ubangiji, khawfan, kuna masu tsoron sa da tsoron azabarsa, wa tama'an, kuna masu kwaɗayin rahama Allah subhanahu wataala. Inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin, hakika rahama Allah subhanahu wataala tana kusa ga masu ayyuka na gari. Duk wanda yake aiki na gari, rahama Allah tabbas za ta same shi, saboda Allah mai sakayya ne ga ayyuka na gari. Allah shine akramal akramin, mafi karamcin masu karamci. Duk abin da kai wa Allah na alheri sai ya ninninka maka shi, kuma ba sai an je lahira ba. Idan kai sadaka a duniya, tun a duniya Allah zai fara biyan kafin a je lahira. Allah ba zai ce ba za a biya ka ba sai alƙiyama ta tashi. Saboda ko mutum ne na gari kai masa aiki, ba zai ce ba zan biya ka ba sai nan da shekara ɗaya, a lokacin zai biya ka. Saka duk wanda ya aiki na alheri a kusa kusa Allah zai saka masa. Shine ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sadaqatu taqi masari'us su, sana'ul ma'ruf taqi masari'us su. Duk wanda yake ayyuka na alheri, wannan zai hana shi mummunan ƙarshe. To saka duk aikin da kai na alheri, Allah ba sai an je lahira zai fara saka maka ba, tun a duniya zai fara saka maka. Shine manzo Allah yake cewa wanda yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa kuma a jinkirta masa a cikin ajalinsa, ya rinka sadar da zumunta. To idan ka sadar da zumunta da yan uwanka, kana kyautata musu, kana musu sadaka, kana ziyarar su, to Allah zai maka albarka a cikin arzikinka, za a kuma sa albarka a cikin rayuwarka. Wannan tun a duniya kenan kafin ka je lahira, saboda Allah rahamarsa kusa kusa take ga masu ayyuka na gari.
Malamai sun ce a nan gurin kuma abin da Allah yake nufi rahmatullahi qaribun, cewa ita ce wannan rahama ta matsar ruwan sama da Allah yake saukarwa, wanda Allah zai bayani. Kamar yadda muka sani, ruwa shine mafi girman rahama Allah subhanahu wataala ga duniya gabaki ɗaya, saboda ruwa gabaki ɗaya shine rayuwa, wanda Allah zai ba mu bayanin yadda yake saukar da ruwa da kuma yadda yake raya duniya da wannan ruwa. Kuma ayat ta gaba ita ce a ba mu shige ta nan, za mu dakata sai mai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.